Wata wani abu ba, sai dai irin zai iya janye mata wasu abubuwa ta wasu damammaki da ta samu ta ƙarƙashinsa. Domin shi Sarki Ali Nuhu shine sanadiyyar zuwar ita jaruma Maryam Yahaya Kannywood. Duk wani tallafi da wata ɗaukaka da ta samu, ta samu ta ƙasansa ne. To amma kuma a yanzu tana son ta saba daga irin wannan koyarwa da ya mata da training. A yanda aka san shi jarumi Sarki Ali Nuhu yana girmama duk sufotarsa, ko babba ko yaro, mace ko namiji, mai kuɗi ko talaka. To sai gashi ita Maryam Yahaya a kwanakin baya an samu wani masoyinta da ya taso ƙafa ya ƙafa, gari ya gari, ya taho duk don su gana da ita. Amma sai Maryam Yahaya ɗin ta ƙi yadda, har sai da wannan matashi ya yi barazanar cewa sai ya sha guba idan ba ta yarda sun gana ba. Sannan ta bari suka gana, suka ɗan yi hotuna. To amma abin al'ajabi, a yau yau ɗin nan, sai ko daga jiya zuwa yau, sai aka ga wasu hotuna na bidiyo suna zagawa a Instagram zuwa YouTube, ta inda wasu matasa 'ya'yan masu hannu da shuni, ma'ana 'ya'yan masu kuɗi, suka kawo ita jaruma Maryam Yahaya ɗin ziyara. Ya zama na ta karɓe su hannu biyu-biyu, har ta kai su katafaren shagonta da take sana'a sun zauna. Kuma aka ga ta ɗauko hula dan ƙareriya mai tsada ƙirar Zanna Bukar ta yi wa ɗaya daga cikinsu kyauta, ta inda suke ta washar-washar da fuska da alamun kamar sun saba, saɓanin yadda aka ta yi wa wancan matashin da ya kawo mata ziyara. Wannan ba koyarwar da jarumi Ali Nuhu ya mata ba ne. Tun gabanin haka gudun hakan ta kasance, Ali Nuhun ya yi mata wata izina ko nuni a cikin fim ɗin Jaruma, duk da abin ya zo a fim ne, amma karatu ne ya mata a matsayinsa na mai tsawon shekaru na ta gane. Da ya zama a fim ɗin Jaruma an nuno cewa tana wulaƙanta masoya da abokan sana'a, sai aka zo ake magana sai ke cewa wannan babu ruwan Ali Nuhu a ciki, ma'ana ita ce ta ƙirƙira da kanta. Zaka to ya kamata jaruma Maryam Yahaya gaskiya ta gyara, ta ɗauki masoyanta duk ɗaya ne, ita soyayya duka ɗaya ce. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi comment, ku yi liking, ku yi share. Mun gode da kasancewar ku tare da wannan ta Instagram, wacce in ta fara za ta dinga zaga tsakanin YouTube, Facebook da YouTube. Ba wata rigima ba ce illa yadda wani feji a Instagram mai suna Jakadiyan Tona Asiri ta samu wani hoton Adam A. Zango, inda aka yi ya zamana ya wallafa wani hoto tare da wata mace, fuskarsa tana tare. Sai wannan feji suka wallafa cewa gaskiya sai mun gaya maka gaskiya, wannan hoton bai kamata ka fitar da shi ba, ko da matarka ce. Bayan an fitar da wannan magana da wannan fejin suka wallafa, wasu daga cikin yaran Adamu Zango suna ganin don me wannan feji za su yi wa mai gidansu wannan magana haka, suna ganin ma ina ruwansu, wannan kamar shiga shara ba shanu ne. Duk da dai cewa gaskiya an san ana faɗar gaskiya, to me zai hana su yi masa nasiha a keɓe, su bi shi ta message ta DM ɗinsa ko kuma wata hanyar da ta faka dacewa. Suna ganin cewa a ce wani gaskiya sai mun faɗa maka ko ba za ka yarda ba kamar takala ce da rigima. Kuma har izuwa yanzu shi dai Adamu Zangon bai ce komai ba. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, ga hoton da aka wallafa nan, ga kuma rubutun da suka yi a ƙasa. Ko menene ra'ayinku game da haka? Za ku iya yin comments domin ku mana ƙarin haske game da haka. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu, ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode da kasancewarku tare da mu a koda yaushe, channel ɗin Komai da Ruwanka TV1.
A yanar gizo-gizo, YouTube ko Facebook, cewa ana zargin wannan jaruma mai suna Fati Washa na zargin maɗigo. To yanzu gashi labari ya koma kunnenta, an sanya ta cikin damuwa, sai kuka take, har tana cewa rayuwar ta yi mata zafi, ita bata san da wani ido za ta dinga kallon mutane ba, domin bata san tsawon lokacin da aka ana faɗa wani irin kallo jama'a suke yi mata ba. Duk da dai wannan zargin ba shine zargi na farko da aka fara yi a cikin jarumai ba, ko a maza ko a mata. Irin wannan zargin an yi shi kwanaki akan jaruma Hauwa Waraka, inda aka dinga zarginta da cewa wai ba ta kirki ba ce, ma'ana karuwa. Amma Allah ya taimaka ta fito ta wayarwa da mutane kai game da abin da ake faɗa ɗin, har jama'a suka gane. Bayan nan an yi zargin akan Hadiza Gabon, inda aka shafa.
Yana wata harka ta sana'a wacce ba za a ce mata haramun kaɗan a addini ba, kuma ka ɗauko wani mummunan aibu ka aibata shi da shi. Allah ka sa mu gyara mu dace. Wayanda kuma aka yi wa sai su dangana su ɗauki wannan a matsayin ƙaddararsu, su kuma masu yi su ɗauki wannan a matsayin kuskure da suka yi kuma su gyara. Sai Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma kiyaye gaba. Idan wannan shine zuwan ku farko wannan channel ɗin tamu, ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon idan mun ɗora. Kuma ku yi liking, ku yi comment in kuna da ƙarin bayani ko kuma tambaya. Mun gode da kasancewa ku tare da wannan channel.
Ɓangaren mawaƙa, wanda aka fi sani da suna Ali Sharba rasuwa. Ali Sharba kafin rasuwarsa kwanaki 10 kenan ya shafe ba a san inda yake ba kuma ba a gan shi ba. Sai a jiya aka wayi gari aka tsinci gawarsa bayan Allah ya yi masa rasuwa kenan. Wanda da aka tuntuɓi abokansa sun ce suna zargin sace shi aka yi. Ali Sharba mawaƙi ne mai tasowa wanda har ya samu dama sun yi waƙa da jarumin da ake yayi a halin yanzu, wato Hamisu Breaker. Ali Sharba shine shugaban kamfani na shirya fina-finai, wato Ali Sharba Family, wanda yake a Abuja. Mutum ne mai ƙoƙarin himma da bunƙasawa da kawo kansa ci gaba da waninsa. Ya yi waƙoƙi da dama, daga ciki akwai waƙarsa mai taken 'Yar Kaduna, akwai kuma Ni da Ƙawata. Ali Sharba abokan sana'arsa sun shaide shi cewa yana da sauƙin kai kuma yana da mu'amala. Bayan mutuwarsa an ga wasu hotuna wanda wata jaruma Maryam Keke take sawa da kuma yanayin chatting ɗin da suka yi da shi, har ake tunanin kamar akwai soyayya a tsakaninsu. To kuma dai menene, yanzu Ali ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai mai fatan Allah ya ji kansa da rahama ya kyautata namu zuwa. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Allah ya kyautata namu zuwa da shi da duk sauran jaruman Kannywood da suka mutu da sauran al'ummar gari. Allah ya ji kansa da rahama ya kyautata makwanci ya yafe kurakurai. Mun gode. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo idan mun ɗora. Ka yi comment in kana da ƙarin bayani ko tambaya, ka yi like domin idan bidiyon ya burge ka. Mun gode da kasancewarku tare da wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka TV1. Tare da mijinta, wacce a satin nan ake ta yaɗawa cewa aurenta ya mutu bayan shekara 8 da yin aure. To, bayan wannan jita-jita da aka ta yaɗawa, wani daga cikin makusantan mijin nata ya tuntuɓe shi inda ya tabbatarwa da mutane cewa shi bai rabu da matarsa ba, suna nan a tare. Kuma da ake ganinta tana hoto tana sawa a Instagram, shi ya ba ta dama ta yi Instagram domin ya samu aminci tsakaninsa da ita na cewa babu wata matsala. Kuma mijin nata ya yi barazana ko ya yi gargaɗin cewa idan mutane ba su daina yaɗa wannan jita-jitar ba, akwai yiwuwar zai ɗauki matakin shari'a mai ƙarfi akan wanda ya ci gaba da yaɗa wannan jita-jita. Kamar yadda kuke gani, hotunansu ne ga su har da 'ya'yayensu maza da mata, wanda da a ce babu aure a wannan lokaci, mamaki ba za a yi ƙoƙarin fito da waɗannan hotunan ba ana cikin fushi ko wani abu makamancin haka. Jaruma Maryam Malika tana cikin jaruman da suka taso a cikin masana'antar Kannywood suka samu ɗaukaka a lokaci guda. Hakan ya sa duk da bata daɗe tana fim ba, jaruma Maryam Malika kusan duk wanda ya ɗan jima yana kallon shirin wasan Hausa to ya san ta sani sosai, musamman a cikin fim ɗinta na Malika ɗin da kuma fim ɗin da ta wanda ya fice sosai wanda aka fi sani da suna Ƙona Gari. Wannan fina-finai su ne waɗanda suka ɗaga ta suka fito da ita. Da haka mutane ya kamata mu daina yaɗa jita-jita.
Satin nan an yi gagarumar rashi har guda biyu, da wannan jaruma Fadila Muhammad da kuma jarumi Aliyu Sharba. Wannan mutuwa ta jaruma Fadila ba a taɓa yin mutuwar da ta shiga cikin jama'a ba a cikin jarumai idan sun mutu kamar tata. Ko me yasa hakan?
Ba mamaki hakan ya kasancewar ta shiru-shiru, ba taɓa ganinta da wani abu na aibu na dakace ko a ce tir da shi ba a cikin masana'antar. Ko kuma hakan ya yi zo ne ta kasancewarta matashiya, domin dududu har ta bar duniya shekarar ta 27 kenan, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan kasancewa, bayan rasuwarta da kwana ɗaya, har sai da wani babban malami Sheikh Ali Isa Pantami ya fito ya yi magana a kan yadda ya ga ana ta yayata hoton gawa, har ya faɗi yadda ya kamata a suturta gawa a cikin addinin Musulunci da sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya nuna cewa shi ma malamin ya ga abin ya yi yawa yadda ake ta yayatawa. Tabbas da alamu dai ita wannan jaruma sai dai a ce ta huta, domin jama'a suna ta yi mata addu'a. Sai dai mu ma mu ce muna fatan Allah ya rahamshe ta, ya kyautata namu zuwa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan rasuwar wannan jaruma, wani rashin lafiya ta kwanta ne ta mutu ko kuma mutuwar farat ɗaya ce? To kamar yadda abin ya kasance, kamar yadda mahaifinta ya bayyana, ita jaruma Khadija sanadiyyar mutuwarta ta rasu ne ta sanadiyyar ciwon zuciya wanda yake damunta. Dama ciwon yakan tasan mata ya lafa wani lokacin, yana yawan ɗawainiya da ita. Mahaifinta ya ce kafin mutuwarta ciwon nata ya tashi misalin ƙarfe 11:30 na dare, ya ɗauke ta a motarsa zuwa asibiti. Yadda a hanyarsa ta tafiya ne kafin a ƙarasa Allah ya karɓi rayuwarta, ta ce gagarin kuna. Jaruma Fadila bayan ta mutu, mahaifinta ya bayar da saƙo zuwa ga ɗaukacin 'yan fim da duk wani wanda jarumar ta yi mu'amala da shi. Saƙonku da mahaifin nata ya bari shine yake cewa inda mai bin 'yata Fadila bashi, to dan Allah ina roƙonsa da ya yi ƙoƙarin ya sanar da ni domin na biya shi, saboda shi bashi nauyi ne. Tabbas mahaifinta ya nuna jajircewa kuma ya amsa sunansa na mahaifi, wanda gashi 'yarsa ta rasu ma amma yana bibiyar al'amuranta don ya tseratar da ita daga abin da zai hana ta kwanciyar kabari, domin shi bashi yana hana mutum kwanciya kabari ne. To irin wannan mahaifa Allah ya saka musu da alheri, kuma ya kamata ya zama izina ga kowane mahaifi ko kuma duk makusancin wanda aka ce ya mutu da ya dinga bibiyar bashinsa domin a sauke masa nauyi don ya samu kwanciyar kabari salin alin. Allah ya ji kan jaruma Fadila ya kyautata namu zuwa. Allah ya yi wa Fadila Muhammad rasuwa, wacce take jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wacce aka fi saninta da sunan wani fim da ta yi wanda ya shuhura, wato Hubbi, ake kiranta da suna Fadila Hubbi ko kuma Ummi Lollipop. Wannan jaruma an samu labarin rasuwarta ne a jiya Juma'a da daddare misalin ƙarfe 3 na dare, inda ƙawarta wato Umma Shehu ta bayyana cewa Allah ya yi mata rasuwa, ta yi fatan Allah ya cikarta da rahama. A daren labari ya gama ko'ina saboda an shaidi jarumar babu ruwanta. Zuwa safiya duk yawancin jarumai sun wallafa a shafukansu na Instagram, kamar Madam Furedi ta wallafa hotonsu da ita a gurin aiki, inda take cewa wannan mutuniyar kirki ce, haɗuwa ta da ita na ce ina jin yunwa, ta ɗauko naman kaza ta bani na ci, da zan tafi ta ce ga ruwa ki ɗauka. Haka da yawa daga cikin jaruman Kannywood, hatta Mansur Makeover mai yin kwalliya sai da ya bayyana shi ma cewa mutuniyar kirki ce. Haka dai jarumai suka ta yi. Gaskiya a kwana biyun nan mutuwa ta juyo Kannywood, sai dai mu ce wayanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Daga cikin fina-finan da ta wannan jaruma akwai fim ɗin Hubbi, wanda ta taka rawa a ciki, ta ce jarumar fim ɗin. Ta yi fim ɗin tare da babban jarumi wato Adam A. Zango, inda waƙar suka yi ta wannan Hubbi Hubbi ta yi shuhura sosai a bakin jama'a. Allah ya kyautata namu zuwan, ya kyautata makwanci.